Rikicin duniya da mere ake yinsa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da shan ruwa kuma barka da kasance da Amasko Radio a cikin wani sabon shirin namu na rikicin duniya, wanda na suke masa lakabi da mere ake yinsa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali dai shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu na a cikin rahoton mu na ina muka dosa. A yanzu haka wasu matafiya babura sun ce gagarin kunan bayan da wani direban tifa ya awon gaba da su a nan birnin Kanan Dabo.
Wallahi yanzu aka yi accident a nan Eldorado salin ƙarfe 8 saura haka. Wallahi mutum biyu dai sun rasu, to ɗaya dai kafar dai ta ragargaje da shi nan bidiyon dai na tura ma.
Haka zalika idan kuna bi da mu za ku je da ƙungiyar masana sai da gurasa ta jihar Kano suka buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta tarayya da sanya hannu dumu-dumu akan harkokin noman alkama domin samun sauƙi akan tsadar fulawa da ake fama da shi, musamman domin samun sauƙi akan masana sai da gurasa da biredi.
Kuma fatan mu a ce shugabanninmu su daɗa ɗaukar noman alkama da muhimmanci, domin in dai za a yi amfani da alkaman mu, to ina kira su fula ko aka ce ta dawo ba zan musa ba.
Haka zalika idan kuna bi da mu a cikin rahoton mu na daga na gaba ke gane zurfin ruwa. A yanzu haka 'yan kasuwa a nan jihar Kano sun ce matuƙar gwamnatin tarayya za ta sanya hannu dumu-dumu akan harkokin kasuwanci, to tabbas talaka zai ƙara dara fiye da ma yadda ake ciki a yadda ake samun sauƙi akan tsadar kayayyakin masarufi.
Cewa gwamnati ta ba da muhimmanci gurin samun masana'antu, ƙarin masana'antun abincin nan, ta ba da muhimmanci gurin samun sauƙin makamashi, ta ba da muhimmanci gurin sauƙin samun kuɗaɗen waje da suke hauhawa, wanda alhamdulillah dukkan waɗannan abubuwan a ɗan tsakanin na za ga su ma sauka suke.
To waɗannan da masu katatar rahoton nan tafi a cikin shirin da ma yadda za ku ji masana kiwon lafiya a gargajiyance ke gargaɗin al'umma da cewa matuƙar dai sun gama shan ruwan sanyi a lokacin azumin watan Ramadana, to ya kyautu su nemi magungunan kare lafiyar su, musamman daga irin illar da kankara ke haddasa ga lafiyar al'umma, musamman ma ga maza magidanta.
Ruwan sanyi dai duk wanda isha tare maganin sanyi, domin sai ya taba shi, ba hana shan ruwan sanyi ba, amma dai a nemi maganin sanyi.
Sai ku biyo mu. To masu sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma kai za mu yayi labaran shirin da rahoton mu na ina muka dosa. Domin a sanyin safe wannan rana ne wani abin ta'ajibi al'ajabi ya fara nan birnin Kano, domin wani gagarumin haɗari aka samu tsakanin direban wata babban mota wato tifa da kuma wasu bayan Allah da ke tafi akan babur mai kafa biyu, a daidai lokacin da direban tifa ya awon gaba da waɗannan bayan Allah, wanda nan take suka ce gagarin kunan. Wannan lamari da ya faru ne a daura da kwalejin share fage shiga jami'a ta jihar Kano wato KAS, daura da Silima nan ta Eldorado, kamar yadda shaidun gani da ido cikin sada ma'aikacin Amasko wato Malam Isa Isa ya shaidawa shirin rikicin duniya.
Wallahi yanzu aka yi accident a nan Eldorado salin ƙarfe 8 saura haka. Wallahi mutum biyu dai sun rasu, to ɗaya dai kafar dai ta ragargaje da shi nan bidiyon dai na tura ma dai a nan Eldorado nan waje gidan man Amasko. Wannan da za ga kafafuwansa haka sun dan samu matsala, to ashe shine yayi cousin din accident, ashe mahaukaci ne, to a wajen yake dan zama haka da sauransu. Wallahi to ya zo tsallaka titi abin ya faru.
To ai dama an ce in ajali ya kira, tabbas kowa bi ciwo sai an je.
To waɗannan ganin ba zai rasa alaƙa da addu'o'i da mutane suke ta yi ba na samun sauƙi a yanayin kuncin rayuwa da aka shiga. Kuma Allah subhanahu wataala ya amsa wannan addu'o'in al'umma ta yadda ita kanta gwamnatin tarayya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi talabto kayayyakin abinci ana kawowa, kuma ta ɗaga kafa akan wasu kayayyaki da aka sa musu ma'ana iyaka gurin shigowa, ta daga kafa ake shigowa da su. Wannan ya kawo sauƙi matuƙa da gaske. Sannan kuma idan ka lura zaka ga kamar a fannin kayan gona su ma Allah ya kawo mana sauƙi, wanda su ma kayayyakin suka yi ƙasa. Gwamnatoci na jihohi da sauran na ƙananan hukumomi da sauran masu hannu da shuni, wasu a ɗan wannan tsakanin sun ta siyan kayayyakin abinci ana rabawa jama'a. To wannan gaskiya ya sa buƙatar ta ragu a kasuwa. Allah ya kawo a wadata abincin kuma ya kawo sauƙin cikin nufinsa, kuma daidai bakin gwargwado har yanzu sauƙin muke gani, domin ba wata alama da take nuna cewa wannan kayayyakin abinci da muke samun sauƙin su yanzu suna niyyar tashi.
To anan ko 'yan kasuwa ne a nan jihar Kano ke tabbatar da cewa matuƙar gwamnatin tarayya za ta ƙara sanya ido akan harkokin ci gaban kasuwanci, to tabbas talaka zai ƙara samun sauƙi fiye da wanda ake samu a yanzu na saukar kayayyakin masarufi a faɗin ƙasar nan. Al'umma ƙasar nan da sun shafe lokaci da dama suna kokawa da yadda kayayyakin masarufi ke tashin goron zabi da ya haddasa yunwa da fatara a cikin al'umma. Shugaban haɗaɗɗiyar kasuwar Singa da ke nan jihar Kano, Barista Junaidu Muhammad Zakariya ya tabbatar da cewa matuƙar gwamnatin tarayya za ta haɗa hannu da 'yan kasuwa da kuma gwamnatocin jihohi, to tabbas talaka zai ƙara samun sauƙi fiye da wanda ake samu a yanzu.
Abin da muke ta mafarki kuma muke ta kira ga gwamnati cewa gwamnati ta ba da muhimmanci gurin samun masana'antu, ƙarin masana'antun abincin nan, ta ba da muhimmanci gurin samun sauƙin makamashi, ta ba da muhimmanci gurin sauƙin samun kuɗaɗen waje da suke hauhawa, wanda alhamdulillah dukkan waɗannan abubuwan a ɗan tsakanin na za ga su ma sauka suke, hatta ita kanta dala da ake magana ta Amurka. To wannan samar da interventions ta yadda za a kafa masana'antu na abinci manya, kullum muna kira akan cewa zai kawo wato gasa ta tsakanin kamfaninnika na abincin ta yadda kayayyakin za su yi sauƙi, domin gaskiya har yanzu akwai ƙarancin su, kuma shi yasa wanda suke da wannan damar abincin baya sauƙi, ga an kawo kayan abinci daga waje kuma yana tafiya kan kankan da namu na ƙasa da ake yi. Kuma dole sai gwamnati ta samar da enabling environment, abinda ake cewa yanayi wanda yake mai kyau wanda za a iya aiwatar da waɗannan abubuwan, a ci gaba da samar da tsaro kamar yadda aka dage a kansa, a samar da wuta waje yake ta lantarki wacce take za ta taimaka wa kamfanika wurin samun sauƙin sarrafa kaya madadin diesel, sannan kuma a sami intervention wanda za a taimaka wa 'yan kasuwanni da wani tallafi da za su kafa waɗannan masana'antu. Wannan shine gaskiya.
A gaba ta ƙarshe, idan gwamnati ta nemi haɗin kanku, akwai gudunmawar da za a iya bayar wajen faɗaɗa da kuma tabbatar da cewa ƙananan masana'antun da ake fata da ma waɗanda suka durƙushe sun ba da gudunmawa wajen kyautatuwa da yalwatuwa abinci a Najeriya?
Why not? Gwamnati tana da ƙwararru kuma tana da wato ainihin waɗanda ake cewa stakeholders, waɗanda duka wanda yake da wani ruwa da tsaki akan yadda wannan aikin zai samu nasara, har da mu 'yan kasuwar, ai gwamnati ta sani, kuma mu ma za mu ba da gudunmuwa mu iya kai. Sako na ƙarshe shine al'umma kada su sare, ita ma gwamnati ci gaba da kallon al'umma ta, wanda duka gwamnatocin nan al'umma ne ta zaɓe su, kuma su yi abubuwan da za a ce waɗannan al'umma da suka zaɓi waɗannan gwamnatoci ba su da damuwa, daman kuma aikin gwamnati kenan.
Al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su a bisa ga yadda ake samun saukar kayayyakin masarufi dab da gabatowar azumin watan Ramadana. To Allah ya ƙara sassauta mana. To anan ko shugaban gamayyar masana sai da gurasa a nan jihar Kano ne su buƙaci gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya da tewa Allah tewa annabi ta shiga harkokin noman alkama ka'in da na'in domin ganin cewa an magance matsalar ta'azzarar tsadar fulawa da ake fama da shi. Shugaban masana sai da gurasa a zamanance na jihar Kano, Alhaji Alin Dala ne ya bayyana hakan a lokacin da suka ziyara tasha Amasko Radio, inda ya ƙara da cewa matuƙar gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha za sanya hannu dumu-dumu musamman akan harkar noman alkama, to la shakka farashin alkama zai ƙara sauka matuƙa da gaske, wanda hakan zai taimaka masana sai da gurasa da biredi. A duk lokacin da al'umma suke kuka da yadda farashin gurasa da biredi ya ƙi sauka, duk da cewa an ce farashin fulawa ya sauka a kasuwanni.
Sunana Ali Sabi'u, wanda aka fi sani da Ali Dala, siyaman na masu sana'a gurasa na jihar Kano. Kullum fatanmu Allah subhanahu ta'ala ya daɗa sassauta mana, kuma fatanmu a ce shugabanninmu su daɗa ɗaukar noman alkama da muhimmanci, domin in dai za a yi amfani da alkaman mu, to ina kira su fulawa ko no aka ce ta dawo ba zan musa ba, amma in dai za a yi amfani da ta ƙasar waje, to gaskiya daman da wannan kuɗin dala take zuwa, da haka dole sai dai a yi haƙuri da abin da aka gani.
Ita alkamar da muke noma a nan akwai bambanci ne da wadda ake shigo da tun daga waje?
Ita ta waje tana samun sanyi irin kamar na snow haka da ake sa take yin danƙon da ake buƙata a harkar masu yin gurasa ko biredi. Ita kuma tamu ta nan gaskiya ba ta samun irin wancan sanyin kamar yadda masu bincike suke mana bayani kenan. Shi isa dole ko ya ake sai an haɗa da ta wajen gaskiya, sannan ta gidan za ta ba da abin da ake so.
Misali, kamar yadda kai magana akan yanayi na fulawa, wace gudunmawa alkama za ta ba wajen saukar farashin fulawa a Najeriya?
Eh to, a in ka ɗauka ita alkama ai da ita ake fulawas, kuma kamar ɗan garin rogo da ake cewa ana ɗan haɗa da shi, daman shi namu ne na gida. To da haka in dai alkama ta samu yadda ya kamata, to in Allah ya soya da kaga ai dai abin sarrafawa ya zama namu na gida kenan, da naira za a yi cinikin shi, kuma duk abin da aka ce an shiga an fita da kuɗin ka na ƙasar ka, to ai kaga control price ba zai wahala ba. To amma a ce an so da kuɗin wata ƙasa wanda naira ɗaya su kusan 1,500 ce, kaga ai sai a hankali gaske. Wanda sama da shekara 500, kamar yadda masana suke magana, a gu ɗaya sana a gu ɗaya ake sarrafa gurasa, daga tanda irin gajeriya kamar kwatanniya, sai aka dawo tanderu shine dogo. To sai a wannan lokaci Allah subhanahu wataala a mulkin Ganduje, a ƙarƙashin ofishin mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya kasance cewa aka sami wani sabon tallafi wanda aka modernizing ɗin harkar ta ƙarƙashin wani project na Afilis project, wanda Malam Hassan Ibrahim shi ya coordinate ɗin harkar. Aka samar da ci gaba na samo oven, ba don kuma ba saboda wannan zafin raɗaɗin wutar Da yake cutar da jikin ɗan adam aka yi ƙoƙari aka kau da shi. Sannan roba da ake magana ana ba a rasa kansa a jikinta, aka kau da ita aka kawo mana aluminium. Sannan kuma aka ba mu mixer saɓanin kwaɓa da ake da hannu. To gaskiya an samu ci gaba a wannan lokacin magana.
Shi wannan oven ɗin ya yake ne?
To shi wannan oven yadda yake da sola aka haɗa shi, ya kasance cewa sola ce take control ɗin temperature. In ka kunna gas sannan kuma wutar za ta fito. Shi wannan sola tana control ɗin temperature ne wajen in limit ɗin abin da ake da buƙata zai gasa gurasa ya cika, to sai ya kashe kansa dan kada iwa gurasa yawan da zai kona ta. In kuma ya ɗan yi sanyi sai ta kunna kanta da kanta. Dan haka wannan solar da ka gani ita ce take control ɗin wannan temperature. Ita kuma shi kuma gas cylinder in an kunna ita take ba da wutar da ake gasa gurasa.
Magana itace fa a wannan harkar gurasa?
A'a, maganar gaskiya an kau da maganar itace da kara a wannan tafiya. Yasa za ga ai ga wajen namu za ga gan shi fes fes, kai ka ce ma ba gurasa ake ba. Da haka shine ci gaban da aka samu gaskiya.
Ta wace hanya gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha za ta iya taimaka domin haɓaka wannan harka ta gurasa?
Eh, gaskiya muna buƙatar shigowar gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano, kamar yadda waccan gwamnati ta shigo cikin ƙungiyar masu sana'a gurasa ta tallafa musu ta kuma zamanantar musu da harkar. Da haka muna fata wannan gwamnati mai albarka ita ma za ta shigo ta tallafa mana, tunda mu abin da muka ɗauka duk wata gwamnati idan ta zo uwa ce a gurinmu. Don haka kowanne muna buƙatar tallafinsa da taimakonsa, tunda al'ummar jihar Kano yake taimakawa. Ba wata sana'a da nake ganin ta hannu wadda take da yawan al'umma da masu sana'a gurasa suke ciki. Majoratin su iyayen marayu ne, zawarawa ne, 'yan mata ne, suna da buƙatar gwamnati ta shigo da taimaki rayuwarsu. Ba don kuma ba saboda kaɗan ne masu jarin da suke siyan fulawa a 58,000 ɗin da nake gama. Majoratin su bashi suke karɓa. Shi yasa za ga har yanzu ana gurasa an ƙi a ƙara ta, an ƙi a ƙara. Ba ayin ta je karɓar bashin sai ta kai kusan 65,000. To don haka kaga farashin da dai aka baro shi ake ganin yayi tsada, an samu afuwar su da yawa saboda rashin jari, ba su da wannan damar su mai sauƙin balantana su sauƙin. Shi yasa nake kira da wannan gwamnati mai albarka ta taimaka wa tafiyar masana a gurasa, tunda ƙungiya ce mai ƙarfi, saboda mutum 50,000 a cikin tafiya kaga ai ba ƙaramin tafiya ba ce. Da haka muna fatan Allah Ubangiji ba su ikon taimakawa kamar yadda wancan gwamnatin ta taimaka mana muwa.
To ai da malala an ce hannu ɗaya tabbas ba shi ɗaukan jinka. To anan kuma sana kiwon lafiya nake kira ga al'umma, musamman ma magidanta, da su tabbatar da sun ɗauki matakan da suka kamata na neman magungunan kula da lafiyarsu, musamman bayan kammala azumin watan Ramadana. Duba da yadda al'umma suke amfani da kankara ba ji ba gani, wanda hakan kan haifar da cututtuka da dama ga lafiyar al'umma, musamman ma magidanta. Sarkin aska kuma galadiman sarkin askar jihar Kano, Alhaji Abdu Abdulhamid Sarkin Aska ne ya bayyana hakan, yana mai cewa amfani da kankara da al'umma suke bayan shan ruwa a lokacin azumin watan Ramadana abu ne wanda ke tattare da matsaloli da dama, musamman ga magidantan da ba sa ɗaukan matakan da suka kamata na kula da lafiyar jikinsu. Yana mai cewa akwai buƙatar magidanta har ma da mata na gida da ƙananan yara da ɗauki matakan da suka kamata na tabbatar da cewa an samar da ingantaccen rigakafi don kula da lafiyarsu da cututtukan da shan kankara ke iya haddasawa, domin ganin cewa dai ba a babbaya da ƙura ba.
Ni Alhaji Audu Abdulhamidu, sarkin askar karamar kuma Unguwa Ladima, sarkin askar Kano. Dama za mu yi kiran ku mu yi wannan sako, mu yi wa mutane godiya da aka azumi. Allah ne muka yi azumi, za mu yi azumi lami lafiya, kuma yanzu ma muna yi lami lafiya. Allah sa ai lafiya a gama lafiya. Ba gwamnati jama'a ruwan sanyi dai wanda isha tali maganin sanyi, domin sai ya taba shi, ba har shan ruwan sanyi ba, amma dai a ne maganin sanyi.
To har yanzu da muna fadar sarkin askar, kamar yadda masu magana kan iya jin ana cewa shi dai wanzan bai son jarfa, wanda na ɗaya daga cikin karin magana da al'umma suke ji ana faɗar ta. To dangane da wannan karin magana mun yi ƙoƙarin jin ta bakin sarkin askar a matsayinsa na wanzami. Shin ko menene fassarar wannan karin magana da ake cewa wanzan bai son jarfa? Da sarkin askar ya mana ƙarin haske har ma da muhimmancin da ƙaho yake da shi da ma asalinsa da tasirinsa da irin gudunmuwar da yake ba wajen kyautatuwar lafiyar al'umma. Ga dai sarkin askar akan wannan al'amari.
Eh, shi wannan abin da suke cewa ba san jarfa, in kai za ka tsaga shi tashi a guje, in ka tsagawa zai yi shi ya zo da wuri tsaga mutum, shine yasa ake cewa ba san jarfa.
Ma'ana shi da ya fi so ya yanka mutum.
Yawwa, amma shi dai ba yanka yi ba, za a yanka shi zai bar gurin, amma an yanka zai zo da wuri a gun ya zauna yi.
To tunda shi yana yanka, me yasa ba zai kuma ji tsoron a yanka?
Ka san shi kaifi wahala gare shi na da ban tsoro, shi yasa ake faɗa wannan karin magana. Amma dai wasu wanza masa sassauci akan wannan, domin suna tsaya tsaga kansu da kansu, siwa kansu aski, duk komai suna yi da kansu, ba sai an musu ba.
To muhimmancin ƙaho da kuma alfanunsa da kuma me tasirinsa?
Ai ƙaho abu ne muhimmi, shi tasirin ƙaho abu ne muhimmi. Yanzu idan Allah ya taimake kana yawan zazzaɓi, idan aka yi ma ƙaho a wani gurin, wallahi ka samu sauƙi kenan.
In kana ciwon kai aka yi maka ka samu sauƙi, in ciwon baya ne ana maka ka samu sauƙi, ciwon kafa ne, ka duk cutar take ta jikin mutum wanda take samun sa ba wanda ta ciwon sanyi ba na ɗauka, in Allah so da aka yi maka ƙaho, in dai an san wanda ya maka ƙaho za ka samu sauƙi.
To menene asalin ƙaho ɗin, sarki?
Asalin ƙaho an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine asalin sa, kuma an yi wa Annabi Ibrahima, to shine asalin ƙaho, sun samu sauƙi kuma akan lalurar take jikinsu.
To ai dama an ce tambaya mabuɗin ilimi. To masu sauraro, kuna sauraron shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa da ke zuwa tasha Ammasco Radio. Kafin shirin namu ya ɗora, wurin karɓi wannan saƙonin daga teburin 'yan talla.
Ga kamfanin kwali.
Ahmed.
Kawo mu ma kwali.
Ahmed.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Taɓa ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Turare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali.
Kenan.
Ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Za mu yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Za mu yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Za mu yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To madalla, yanzu kun barin sada ku da wakiliyarmu, wato Rabiat Abdurrahman Hassan, domin karanto takaitattun labarai a cikin shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa.
Hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC ta ce kimanin mutane 14 ne suka rasa rayukansu sakamakon cutar kwalara a tsawon makonni 5 a ƙasar. Wani rahoto da hukumar ta fitar kan cutar a ranar Talata ya nuna cewa alƙaluman mutane 886 ne aka yi tunanin sun kamu da cutar a tsakanin 27 ga watan Janairun shekarar 2025 zuwa 2 ga watan Fabrairun shekarar da ta gabata. Rahoton ya ƙara da cewa an samu bullar cutar a jihohi 22 a ƙasar, lamarin da ya shafi ƙananan hukumomi 44. Hukumar ta ce jihar Bayelsa da ke kudancin ƙasar nan ita ce ta bayar da rahoton zaton mutane 695 sun kamu da cutar amai da gudawa. Sai dai a jihar Rivers da ke biye da ita mutane 52, yayin da jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar ta bayar da rahoton zargin mutane 33 sun kamu da cutar. A cewar rahoton, jihohin Sokoto, Yobe, Borno da Katsina da Adamawa na cikin jihohin da aka samu mutane guda kacal da aka yi zaton sun kamu da cutar a tsawon wannan lokaci. Sai dai hukumar ta ce an samu karuwar cutar amai da gudawa a bana inda aka kwatanta da daidai lokacin a bara, inda aka samu 506. Hukumar ta baiwa al'umma shawarar shan ruwa mai tsafta, wanke hannu da sabulu, cin abinci da aka dafa sosai da tabbatar da tsaftar muhalli domin kaucewa kamuwa da cutar kwalara. Ƙudurin dokar da ake neman cire riga ga mataimakin shugaban ƙasar da gwamnoni da mataimakansu ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Wakilan Najeriya. Ƙudurin na daga cikin gwamman ƙudurori da majalisar ke aiki a kansu a wani ɓangare na yin gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999. Cikin abubuwan da ƙudurin ke fatan cimma idan ya zamo doka, zai tabbatar da rigar kariya ga shugaban ƙasar. To nan ma dai ƙasar Rasha da Ukraine sun amince da tsagaita wuta a yaƙin da sojojin ruwansu ke yi a tekun Bahar Aswad a wasu yarjejeniya daban-daban da suke cimmawa da Amurka. An cimma hakan ne bayan tattaunawa na tsawon kwanaki 3 a ƙasar Saudi Arabia. A wata sanarwa da Amurka tabbatar ta ce dukkan ɓangarorin za su ci gaba da yin ƙoƙarin ganin an cimma zaman lafiya mai ɗorewa, lamarin da zai sake buɗe muhimmiyar hanya da ake bi don kasuwanci. Sannan sun sha alwashin inganta matakai don aiwatar da abubuwan da aka cimma a baya. Sai dai Rasha ta ce tsagaita wutar za ta fara aiki ne bayan janye mata wasu takunkumi da aka ɗora mata kan cinikayyar abinci da kuma taki. To nan ma dai Firayim Ministar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake yin barazanar karɓe yankin Gaza muddin Hamas ba ta.
Ta saki sauran mutanen da aka yi garkuwa da su ba. Minista Netanyahu ya shaidawa majalisar dokokin ƙasar cewa zai ƙara matsa lamba ga ƙungiyar ta Hamas. A wata sanarwa da Hamas ta fitar, ta ce duk lokacin da Isra'ila ta yi yunƙurin kwato mutane da aka yi garkuwa da su, sai dai a karɓo ga wasu, inda ta ƙara da cewa sabbin hare-haren da take kaiwa ta sama na ƙara jefa rayukan waɗanda ake garkuwa da su cikin haɗari. Jami'an lafiya na Falasɗinawa sun ce fiye da Falasɗinawa 800 ne aka kashe tun bayan da Isra'ila ta koma kai hare-haren mako guda da ya wuce.
To an ga da Rabi'atul Adawiya. To anan kuwa rantsar da shugaban riƙon ƙwararren mulkin ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahmani, a matsayin sabon shugaban riƙo na jamhuriyar Nijar da zai shafe shekaru 5 akan karagar mulkin ƙasar kafin ya miƙa mulki ga sabuwar gwamnati. Hakan dai na cikin ɓangare na aiwatar da babban taron ƙasar da aka gudana a watan Fabrairun da ya gabata. An dai rantsar da sabon shugaban ne a ranar Laraban nan, wanda kuma ya zama janar ɗin soja mai taurari 5, wanda hakan na ɗaya daga cikin shawarwarin taron ƙasar da aka gudana a watan Fabrairun da ya gabatan. Bikin rantsuwar da ya gudana a babban ɗakin taro da ke birnin Yamai ya samu halartar sojoji da kuma manya-manyan dakarun ƙasar ta Nijar da ma wakilai daga sassa daban-daban na ƙasashen ƙetare. Janar Abdulrahmanin dai, wanda ya kasance shugaban majalisar ceton ƙasar wanda aka kafa tun daga lokacin da aka hamɓarar tsohon gwamnatin Muhammad Bazoum da aka sha turka-turka bayan da hamɓarar da gwamnatin tasa. To wannan kenan. Wanda da wannan muka ƙarshen shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum tashar Amasko Rediyo da yan abokan aiki da kuka ji muryoyinsu, musamman Rabiat Abdurrahman Hassan da Hajara Adam Ladan Ajumawa da kuma tallafa Musa Zangina Adam da mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris Ungwaggo ke cewa da fatan za sahur lafiya. Kannan wassalamu alaikum.